Ina godiya sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi da ofis da aka ba mu da abubuwa da yawa. So Allah ya tabbatar da. So in a nutshell, tun da ba ta yin yanzu, wasu ma suna jin bacci ko dai da an ce.
Na kana nan daɗi, ba wani bacci da daɗi.
Abu na farko, sai kamar yadda na ce, in a nutshell, a taƙaice, so bayanin da za mu yi na farko dai, abin da ma ya sa ni na shiga takara saboda especially wannan unguwar tamu shi.
Gaskiya ne.
So shekaru da yawa tun muna yan yara, tun da muka girma ma, ina ji ba wanda ya taɓa ganin motar titi ta shigo.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Ba da wasu abubuwa a halin yanzu muna nan wajen, akwai abokanai na tare muka taso da yawa, duk tare muka taso nan gidanmu. So tun da muka taso za ka ga akwai abubuwa da suke matsaloli da yawa. Yanzu ko daba haka ake, sai ka da an ce shi ko mene ne, ya za a yi mu raba mutanen mu da wannan abu, wannan stigmatization. A haka yanzu yan yara, in ka shiga yaro shekarar sa kaɗan, sai ka ji ya to yana kalan daba ko waye. To a haka za a yi ta rayuwa. Makarantar mu ba ga mu firamaren nan, nan ita muka yi gaba ɗaya, yara ƙasa suke zama.
Gaskiya ne.
Ba wani abu na ci gaba, komai ba a kato. Mece ce matsala? Sai yanzu muka zo wani yanayi da Allah ya canza sana'a. Ina cikin wata sana'a da idan na yi bayani yanzu, cikin taimakon Allah yana iya zuwa ko ina. Muna iya bayani mu tura 'yan siyasa. Inda misali me ake so, daidai gwargwado Allah ya taimake mu mun yi karatu.
Gaskiya ne.
So me ya za a yi al'ummar da nake cikin su su amfana da karatun da ne, su kuma amfana da ɗaukakar da Allah ya ba da yanayin da nake ciki yanzu? So menene kowa zai iya yi? Babu wani mutum da aka ce, tunda misali shi mulki na Allah ne, abu biyu ne ni ƙarfin gwiwata. Na farko Allah, mulki na Allah ne, shi yake ba wanda ya so a lokacin. Na biyu mahaifiyata. Duk wani abu da zan na yi shawara da ita kawai ta yi min addu'a sai na yi wannan.
Magana ta ƙare.
Sai ka gaba mai ba.
Gaskiya ne.
So ba sa dai ban ci wannan kujerar ba kawai dama Allah ya halicce ni yayi Amma sai na ci.
Akwai magana ta mana.
Saboda abu na uku shine abin da ya sa ma na shiga matasa. A nan unguwar aka saka mun, ba na son siyasa kwata-kwata, ni I don't like politics. To amma muka zo ina cikin wani yanayi da mu muke musu talla, mu muke musu kamfen. In za su je guri sai sun kira mu sun tafi da mu. To me zai hana mu ma mu shiga mu tallata kanmu, tun da mu ba wani wanda za mu kirawo? Sai na zo na ga mutane manyan unguwa da wani ne suka yi zo a gidan mu aka zo kaza, ya za a yi? Ni kawai ban wani haɗa da siyasa. Na fita can na haɗu da waɗanda nake tare da su, su rana su wane ne, suka gaya mun wasu abubuwa, suka ƙarfafa mun gwiwa. To me zan yi ni in taimaka al'ummata? Yadda muke tare da yawa mun taso mun fi mu ɗari nawa, amma ina ji a cikin mu bai fi mu 10 ba ne muka yi har muka wuce mataki, muka wuce secondary school na G2. A karatun da na yi karatun kiwon lafiya, shi kan shi karatun kiwon lafiya yanzu a Kano nan da wasu shekaru ya taɓa. Makarantar da na yi nan nursing, Aminu Kano, tana daga cikin makarantu top 3 a Najeriya da ake alfahari da su. Yau an wayi gari karatun gaba ɗaya na da sai an kuma ya kamata a ce waɗanda suke da hannu a ciki suna da damar da za su taimaka. A cikin matsaloli kaso 100 da yanzu misali muke da su a nan a local government ɗinmu na Kumbotso, wanda suke wannan role za su iya playing na role su magance kaso 70%. Idan akwai matsala kaso 100 aka yi maganin 70, na tabbata cikin taimakon Allah 30 ɗin ma with time
Zai ƙare insha Allah.
Tana daga cikin unguwa da take da yawan matasa.
Ba
Duk inda kuma ka je guri kaga matasa sun yi yawa, babu aikin yi, babu karatu, ma'ana babu ilimi, kowace irin rayuwa za su yi. Daga cikin su za a riƙa samun bara gurbi. A haka a haka yau da gobe ko yara, duk yaran ba da musuke ba wanda ya damu ma da su wani karatu.
Gaskiya.
Saboda ana gani ko kai karatun ba wani abu da gwamnati take. To amma shi ilimi na zamani da na addini, duk wanda kai za ka ga ɗabi'un ka sun canza. Ta ya za a yi mu ma mu zama haka? Duniya ta ci gaba, duk wani abu da ake mu koma baya ne. Dan ni ina ji mu gaba ɗaya in ka zagaye Kumbotso gaba ɗaya muna da mudu wajen 11. In ka tarkace su kowanne in ka je za ka ga menene ake mana na wani ci gaba, me aka kawo mana na ci gaba. Titika ba mu da su, wajen wucewa in aka yi ruwan sama duk sai ka Gida ɗaiɗaikun gidaje ne in ana ruwa ba sa faruwa.
Gaskiya ne.
Ba madarar zabuwa. Gida babu babu waye, duk menene?
suke Amma suna shan wuta ne.
Mun shigo ne saboda menene? Iya ne misali, rayuwar da nake ta ishe ni, aikin da nake ya ishe ni, na yi karatu, ina aiki a asibiti, sun isa ni, amma ai ba ni kaɗai ba. Yanzu duk ranar da na zo gida, ina gida, za ka ga wannan zai zo ya ce maka matsalar abinci, abinci ya tsada, abin da yake samu bai kai ya wani 'ya'yansa ba su da lafiya, kowa matsaloli sun yawa. Kuma duk waɗannan matsalolin za a iya taimakawa in ka nemo wa mutum aikin yi, ko kaka matasan nan ka sama musu aikin yi, za ga an rage insecurity da duk wani abu. Ba wanda zai so a ce ya yi faɗan iska, ba wanda zai so a ce shi yau ya zama ɗan iska, saboda na farko kai ba za ka yi aure ba, duk wata rayuwa ta jin daɗi ba za ka yi ba, kullum kana faɗa kai da ma'aikata, kana guje-guje, kana waye, duk na me? Rayuwar nan yanzu mutuwa ake. Kamar yadda kullum da safe baka sani ba za a kira ka a waya, baka san waye zai kira ka ba kullum, to haka mutuwa za ta zo, baka shirya ba, baka sani ba. Kawai kai duniya ka zo zama, me za ka yi?
Ba zai yiwu ba.
Su waɗannan little little abubuwa da wasu rational masu suka sa na shiga wannan harkar. So ba abin da yake sa na farin ciki irin ya ce abokanai na, ƙannena da iyayenmu da inda na taso suke alfahari da haka, suke mara mana. To kawai abu guda muke buƙata zuwa ɗaya zuwa uku. Na farko dai mu addu'a. Duk wani abu a gurin Allah yake samu. In duka a ce duka Kano yanzu su ce ba sa so, in dai Allah ya ce mai sai ba wanda zai iya hana mu. In dai ya rubuta wannan kaddarar ta, sai na zama, sai na zama. So kuma tunda Allah ya kawo mu, mana yau Ubangiji kyakkyawan zato, akwai alkhairi. So mataki na farko shine mai addu'a, mana yau Ubangiji kyakkyawan zato, inda alkhairi Allah ya tabbatar mana. In Allah ya ba mu kuma, Allah ya riko da hannunmu.
Amin.
Allah ya hana mu canzawa. Allah ya ba mu ikon bauta al'ummar da muka taso. So waɗannan su ne abubuwa kaɗan daga ciki. So akwai daga cikin masoya an ba mu ofis da dama a can Sabuwar Gandu ƙasa, opposite wannan gidan man Calawa, an ba mu ofis. Nan gidan leda an ba mu ofis. Nan ƙasan Sheka duk muna da ofis. Za mu yi bikin buɗe su. To nan gurin ma, tunda ka ga nan kasuwa ce, akwai al'umma. To nan gurin yanzu in muka fitar da hotuna da fasa da komai, nan za mu yi maka saka duka wa'yancan, tunda nan ce unguwar mu, nan ce mazaɓar mu.
Duk wani nan ne capital wallahi.
Da kowane ne za mu yi zama da shi ko wani abu, dole nan ce Sheka. Wallahi za mu zo. So ba ni da wani shamaki da wani, kowa a nan gurin ɗan uwana ne. Unguwa ɗaya aka haife mu, muka taso a guri. Sai kuma duk abin da za mu yi ƙungiya. Duk ƙungiyar da muke za a ware shugabanni. So da akwai abin da da su zan yi magana. So da yanayin busy, tun da kaga yanzu na shiga babbar, ba zan daina sana'a ta ba. Ko ci ne akwai, tun da ta nan ina aika wasu sako da wasu al'umma in suka gani suke amfani da shi, so ba zan rabu da wannan sana'a ta na ji. So akwai issues, abubuwa in muka yi a cikin wayannan shugabannin, zan ce to kaza ga Rabi'u na. So duk abin da zamu yi aka yi shugabanci, wani abu da za a ga rayuwa an yi nasara, in dai matasa ne, to dole sai an haɗe kai. Aka haɗe kai sai a ware shi. Wane shi ne kaza, wane kowa yana da baiwar da wannan yana da baiwa ɓangare kaza, wannan kaza. To in aka haɗu gaba ɗaya, aka haɗa ƙarfi da ƙarfi, ina tunanin Allah yadda za mu yi nasara.
Inda rabbana.
Ba wa.
ADP. ADP. Kano. Kumbotso.